نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ga mu cikin iyawa Allah har ya gwada mana mun kai 21 ga watan Ramadan. Allahu akbar. Kwanaki suna ta tafiya. Ramadan yau ya kai 21. Allah ya sa mu dace. Muna nan da cikin littafin nan tafsirin Qur'an Karim na malamin mu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, wanda muna cikin suratul Qaf, wanda a cikin sura ɗin mun kai inda Allah subhanahu wata'ala ke kacewa, ke gargaɗi ga kafirai waɗanda suke ƙaryatar da ainihin tashin alƙiyama, inda Allah ya kawo mana kissa da labari ya hikaito mana yadda al'amarin zai kasance a gobe kiyama, da maganganun za su kasance tsakanin mutum da shaidan da kuma mala'ikun da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wakkala domin ɗaukar ayyukan da bayi za su aikata a gidan duniya. To mun tsaya inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa alqiyahu fil azabi shadid. Yace huwa azabun nar, azabu shadid shine azabar wuta. Muna roƙon Allah ya tsayar da mu da baiwarsa da karamcinsa daga wuta. Allah subhanahu wata'ala ce qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Yad'i anna qarinahu, yad'i anna qarinahu huwa alladhi atghahu. Mutum zai iddi'ai, wato zai wato kiran cewa wai qarinin nan nasa shine ya halakar da shi. Wa huwa saddahu an sabilillah, cewa wannan qarinin shi ya kare shi, shi ya hana shi akan bin hanyar Allah. Fa yaqulu qarinuhu, shi wannan mala'ikan da an tare da shi sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma atghaytu, ni ban halakar da shi ba, ma amartu an yukadzib, ni ban ba shi umarnin cewa ya karyata Qur'ani ba ko ya karyata tashi alkiyama, wala an yakuna anidan, ni ban ba shi umarnin cewa ya zama mai tsauran kai ba, wala an yakuna mu'tadiyan, ban ba shi umarnin cewa ya zama mai ƙetare iyaka ba, wala an yakuna muriban, ban ba shi umarnin cewa ya zama mai shakku a cikin al'amarin tashin alkiyama ba, wala an yakuna mushrikan ma'a Allah ahada, ni ban ba shi umarnin cewa ya haɗa wani da Allah wajen bauta. Ma fa'altu hada, to waɗanda ababen ba aikata su ba, walakin sai dai da al'amari yake kana fi dalalin ba'id, ya kasance cikin banna wanda take mai nisa. Ai kana hadal kafir fi dalalin ba'id an al-haqqi, ya kasance cikin bata wanda wannan bata ta yi nesa da gaskiya. Hina idin ladaina khasmani, to ga yanzu mun gano cewa muna da masu husuma guda biyu, al-kaffar al-anid, mai yawan kafirci mai tsaurin kai, wal qarin, da kuma wannan mala'ikan da aka wakala masa, su biyu ne ke husuma. Fal kaffar al-anid yadda anna al-qarin huwa alladhi atghahu wa atghahu, huwa alladhi aghwahu wa atghahu. Shi wannan wanda Allah ya siffanta da cewa mai yawan mutuncewa ne, mai tsaurin kai, yana wato kira, wato iddi'ai, yana ganin cewa wato wannan qarinin shi ya halakar da shi, aghwahu Wato ya halakar da shi, wa atghahu, ya sa ya ƙetare iyaka. Wal qarinu, shi kuma mala'ikan nan da aka wakala, yunkiru zalika, yana musu haka. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ba su ansa su biyu, sai la takhtasimu ladayya, kada ku yi jayayya nan gaba na. Al-khusumatu munqati'a, jayayya ta riga ta yanke gabana, ba a jayayya. Li'anna al-hujjata qa'imatu wa la udhra li ahad, domin ita hujja ta riga ta tsayu kuma babu uzuri ga kowa. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, ay aw'adtukum ala al-mukhalafa fala hujjata lakum. Na muku alƙawari, alƙawarin azaba idan kuka saba, kuma kuka saba ne, saboda ku babu wata hujja gare ku. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil abid, yani la ahada yastati an yubaddila qawli, babu wani mai iya canza magana ta, inji Allah. Li'anna al-hukma lillahi azza wa jalla wahda, domin hukunci ga Allah mai girma ɗaukaka yake shi kadai. Fa idza kana Allah ta'ala qad wa'ada, in Allah ya yi alƙawari, fa huwa sadiqul wa'd subhanahu wa ta'ala, shine mai gaskiya alƙawari. Wa amma al-i'adu faqad yaghfiru ma sha'a min adh-dhunubi illa ash-shirk. Yace amma komawa, shi Allah yana iya gafartawa ga wanda ya so na zunuban da mutum, Allah ya ga dama ya gafarta. Shirka kawai ce ya ce ba zai gafarta ba. Ba duk abin da ba shirka ba Allah na gafarta shi. Wa ma ana bi dhallamin lil abid, Allah ya ce lastu azlimu ahada, ban kasance ina zalunta kowa ba. Malai ce wa kalimatu zallam, kalma ta zallam ala wazni fa'al, la tadhunnu anna sigatu mubalagha, kar kai tsammanin siga ce ta mubalagha. Wa anna al-ma'ana, abin da take nuni a nan, anni lastu kathira dhulmi, Allah ce ni ban kasance mai yawan zalunci ba. Zallam ay kathirul zulmi, bal hiya min babin nisba, wato tana wato ɓangaren wato babi ne dan danganta abu. Ay lastu bi dhi zulmi, lastu bi fa'al, ay lastu bi dhi fi'l, lastu bi zallamin, ay lastu bi dhi zulmi, ni ba ma'abucin zalunci ba ne da dai. Wa dalilu ala hadha huwa al-ma'na, ya ce dalili akan wannan cewa shine ma'ana, wa annahu yata'ayyanu an yakuna hadha al-ma'na, kuma yana tabbata idan wannan ma'ana ake ne qawluhu ta'ala, cewa da Allah yayi inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah ba zai yi zalunci ba ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne. Wa in taku hasanatan, in ko abun alkhairi ne aka aikata, yudha'ifha, wata qira'a yudha'ifha, Allah yana lullunka ta. Wa man ya'mal min as-salihat, duk wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, wa huwa mu'min, yana da imani, fala yakhafu zulman, kada ya tsoron Allah ya zalunce shi, wala hazma, ko a rage masa wani abu. Wa yaqulu azza wa jalla, wani waje Allah yana cewa wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangiji ka bai zalunta kowa. Idan muka ɗauki cewa zallam, wato mai Allah ba mai yawan zalunci ba ne, akan siga mubalaga kenan, wata yana yin zalunci. To sai wani ce ba nan ba sigatu mubalaga ba ce, ai sai wato a wannan ce nisba ce aka yi, ai lastu bi dhi zulmi, Allah da ɗaya bai taɓa zalunci ba, shi ba ma abuci ne zalunci ba ne. Ya ce wal ayatu fi hadha kathira, ayoyi a cikin irin wannan ma'ana suna da yawa. Anna Allah la yadhlim, Allah baya zalunci. Bal innana idza ta'ammalna, malati da za mu tsaya mu lura, mu duba mu gani, wajadna anna fadlallahi wa ihsanahu akthar min adli, za mu ga fadlan Allah da kyautatawa shi sun yi adalci shi yawa. Fadla ce ko da Allah zai yi ma kowa adalci, da wani bai shiga aljanna. Da Allah zai yi adalci cewa duk abin da kai za a yi ma adalci, to da wani bai shiga aljanna. Amma sai zai in Allah zai saka aljanna, wato ya saka wata adalcin sa ne kenan. In ya saka kuma aljanna, fadla ce ta sa. Dan da za a bi ƙe da ƙe, to ba ka da aikin da kai wanda zai sa saka aljanna. Fadla ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta ko? Shi yasa aka ce fadlan Allah da kyautatawa ta yi adalci ne yawa. Da duk wanda Allah ya sa wata, to adalci ne mai. Ya cancanta, ba wanda aka sa akan zalunci. Cancanta ne, adalci ne mai sa wuta. Allah ya sa mu gane. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. In mutum ya mugun aiki, za a yi sakamakon mugun aiki nan irin wanda ya yi. Wa jaza'u hasanatin asharatun amsalha. In mutum ya abu na kware guda, za a ninka mai iri ne guda 10. Walau Bil adli, Allah ya ba da ce da mun so mai riko da adalci, la kana sayyi'atu bis sayyi'a, da a ce muku aiki da muku aiki, wal hasanatu bil hasana, ita ma ta kware da ta kware, shi adalci. To amma saboda fadla da kyauta ta Allah sai ce na kware a ƙaɗo ka yi su kuma wannan fadlanci shi da karamcinsa. Lakin na fadlan waye za'idun ala adli, fadlan Allah ta fi adalcinsa yawa. Fa huwa subhanahu wa ta'ala yajzi bil fadli wal ihsan, Allah yana yin sakamako da fadlarsa da kyautatawarsa liman kana muhsina, ga wanda ya zama kyautatawa ne. Wa bil adli, Allah yana yin fadla da adalcinsa biduni ziyara, ba tare da ƙari ba, liman kana musi'an, ga wanda ya zan yana ɓarna. Allah zai mai gurgurdan abin da ya bai ƙara mai ga aikin da ya ko bai kuma rage mai, amma da ya kwai za a lullunka masa. Ma yi wadda alqawlu ladayya, Allah ce ba wato ba mai iya musayar da magana da na yi a nan gabana. Wa ma ana bi zallamin lil abid, kuma ni ban kasance mai zalunci ga bayi ba. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Ahsantum, barakallahu fikum. Wannan ayoyi ne masu girma wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu bayanai masu tada hankali ga wanda ya bin Allah, masu natsawa ga wanda ya bi Allah subhanahu wata'ala. Allah ce yau ma ka gaya musu ya kai Muhammad, ranar da na kulu da jahannam, za mu ce wutar jahannama, halim talati, shin ko kin cika? Wata qulu hal min mazid, ta ce Allah akwai ƙari. Idan ta wata ba ta cika, a ce kin cika, ta ce akwai ƙari, akwai ƙari a zubo. Subhanallah. Kin cika, ta ce akwai ƙari a zubo. Amma wa uzlifatil janna, ita ko aljanna an yi kusa da ita, lil muttaqina, ga tsoron Allah, ghayra ba'id, ba ta nesa gare su. Yasa Allah ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Wato ƙarshen ta ba su ma ga iska, suna zuwa sanan za a buɗe ta. Ita ko wuta saboda bala'i, hatta idza ja'uha futihat abwabuha, da sun zo mata za su an buɗe ta, zahin ta zai ba ta rabon su. Ita ko aljanna sai sun kawo gamsa na abu dan kan ƙanshe ya ga iska, su za su fara shaƙa ƙamshi. Allahu akbar. To shine Allah ya ce ba su nesa gare ta. Hadha ma tu'adun, wannan shine abin da ake muku alƙawari. Li kulli awwabin Hafiz, ga duk wani bawa mai kuma ga Allah mai kiyaye dokokin Allah. Man khashiya Rahman, wani bawa ne wannan mai kiyayewa wanda ya koma ga Allah? Shine wanda ya ji tsoron Ubangiji mai rahama, bil ghaibi, a ɓoye. Allah ya wajabta azumin watan Ramadan. Ka yi imani za ka yi Ramadana. In ka ga dama sai ka yi Ramadana, ba wanda ya sani. In ka ga dama za ka wannan ka shige cikin gida ko ya ɗaki ka rufe, ka samu duk abin da ka so ka cika ƙoshi ka komai ka shaye bakin ka. Ka fito a ce yau rana ta yi zai ka ce ana magana ai abin sai wanda ya gani, alhali kuma kai na cika yake. Kaga khashitar rahmana bil ghaibi, kai wannan ba ka yi tsoron Allah a fake. Kana dama ka samu matar banza, ka je ka samu wani gida ko wani hotel ko wani waje can ɓoyayye ba wanda ya sani, motar ka tinta ba mai gani, ka shige ka yi ɓannan da za ka yi ba wanda ya sani, da an gani ka an ga sahabi annabi. Amma kai ka samu da kai sai baka yi wannan ba, khashitar rahmana bil ghaibi. Ka ga dama ka aika yaro ya je can mami ya so ma kwalbar giya, ba wanda ya sani, ya saura ka ɓoye ta, ka shige ka sa cikin birnin ta ya sanyi ɗakin ka da bayan ki mata kama ba ta sani ba.
Ka bulbule ta, ko ka samu kalmar Coca Cola ka bulbule ta ciki, ko kwalban Maltina, ko gani ya ga Maltina nan ko giya ce, ka shanye ta ba da sani. Khashitar Rahman bil ghaib, kai wannan ba. Da sauran dai abubuwa da dama wanda mutum zai yi khashiyar Rahman bil ghaib. To Allah ya alƙawarin aljanna ga man khashiyar Rahman bil ghaib, wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye, wa jaa bi qalbin munib, ya zo da zuciya wanda take mai komawa ga Allah, zuciya wanda take wankakka. Shi yasa Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar kiyama, ranar gobe kiyama, ba mai tsira sai wanda ya zo ma Allah da zuciya salima, wankakkar zuciya, miƙaƙƙar zuciya wata kuma zuwa ga Allah. Allah ya ba mu wannan. To su ne za a ce ma udkhuluha bi salam, ku shiga aljanna da aminci. Udkhuluha, ku shiga aljanna bi salam, da aminci. Sai Allah ce zalika yawmul khulud. Ba abin da kai wannan daɗi. Wannan kalmar ta fi shiga aljanna daɗi, ta fi shiga aljanna daɗi. Zalika yawmul khulud. Su kuma yan wuta wannan kalmar to ta fi musu zama cikin wata bala'i. Sanda za a kira ko an yi ta da ɗan Araf, yan tudun na tsira, su ba su ta ba su aljanna. Da ƙarshe an kai ƙarshe an watsa su aljanna. Za a ce ya ahlan nar, ya ku ɗan wuta, su ce na'am, su Allah ta bushara ce, bushara ce amma mugunya gare su. A ce khuludan khuludan, dawwama da to ba mutuwa, an yanke ta, an mai da mutuwa rago, an yanke ta. Ya ku yan wuta, ce na'am, a ce dawwama dawwama, sai su tsit. Wannan kalmar ta fi zama cikin wata bala'i. Ya ahlal janna, ce na'am ya rabbana, ce khuludan khuludan, dawwama dawwama. To wannan kalmar ga ya aljanna ta fi kowace kalma daɗi. Ganin Allah ɗaya fi musu daɗi bisa ga wannan kalma. Allah ka samu da kalmar za a ce khuludan khuludan mu ji daɗi. To shine Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha. Ita aljanna suna da abin da duk suke so a cikinta. Duk abin da suke so cikin aljanna suna da shi. Allah ya faɗi haka, wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun. A cikin aljanna akwai abin da duk abin da rai ka so akwai shi. Duk abin da kan nasa ga rayuwa ka ko ka ji kana so ne, za a kawo mashi, ba sai ka ce a kawo ba. Garan ka ɗaya za ka je yanzu ba abin da ka so za ka ga mai mai gwaibobi misali ninannu ga su, sai dai haka su ga sunan, sai ka zaɓa. Ko ka je mu lemu ake, ka ce ba ka son lemon tanjirin haka so a fanni wanda za ba ki cima a fanni, ka je a fanni kawai aka so kai kuma irin maye maye na wanda ka taba ya darje, shi za a gani ga yana. Ka je garin ka ba abin da ka so sai shamma, shamma mai kamshin nan, ga kamshi ga zaki, sai a kama shamman ga nan zube. Kai baka gaji yau, kai ba abin da ka so illa a ba ka so a gani irin maye maye nan lahiya lau za a ganta. Ka ji a'a, yau abin da ka so tuffa, apple, sai a aje ma kunduna ne ba su da iyaka. Kai ba kunduna itace ne za a kawo ma ne soyo soyo kan ce ga mu ɗiban mu. Aljanna kenan. Qutufuha daniya ce Allah. Ƴaƴanta ƙasa ƙasa suke, ba irin ka ga dabino ya a ita dabino aljanna kwance ga ƙasa, shi ba ɗaya za ka yi. Kai in ba ka yi ɗiban masu ɗaya ka sama ga baki, sai ɗaya gare ka baki ka ci. Duk abin da aka so wallahi ba za a cikin aljanna. Babu wahala a cikin aljanna. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Babu gajiya, babu wahala, babu kasa, na aka gajiya. To don ba za mu yaƙi mu neme ta ba? Ba fitsari, ba kashi, babu majina, tsaftace bisa tsafta. Kowa ɗan aljanna ɗan gaye, babu ƙazami a aljanna, babu ƙazami, babu ƙazanta, kuma kowa saurayi ne, babu tsuwa, ba tsoho cikin aljanna. Ka annabi ba duk tsohon ka in ka shekara 100 za a mai da kai ɗan yaro ɗan shekara 20 aka ɗaka aljanna. Kuma kai ɗin gadai ne aka sani ga kanan sharaf, kuma shi ke haka kake ba har abada, khuludan khuludan. Ya Allah ka sa mu cikin aljanna.
Amin.
Shi ne aka ce duk abin da suke so a cikin aljanna akwai. Allah ce kuma waladaina mazidun, muna da ƙari. Malaman tafsiri sun yi magana da dama akan mazidun da me ya ƙarin da Allah ka yi, za mu gani cikin bayanin nan gaba. To shine ma da mana tafsiri ya ce yawma naqulu lil jahannama, yawma zarfu zamanin, zarfu ne na zaman, wa dhuruf az-zamaniyya wal makaniyya. Yace dhuruf na zamaniya da makaniya, wa kadhalika huruful jarri, da harufan jarra, la budda laha min muta'alliqin, dole zan suna da abin da ya rataye da su. Ay la budda laha min fi'lin, dole zan suna da wani fi'li, aw ma kana bi ma'ana al-fi'li tata'allaqu bi, ko wani abu mai kama da fi'li wanda ya rataye da su. Fa ma huwa muta'alliqun qawluhu yawma naqulu li jahannama, tun aka ce yawma to bi ta rataye da shi. Sai ma ya ce naqulu, abin da za mu ce huwa mahdhufun, wannan abin da ya rataye da yawma an shafe shi. Wa taqdiru, abin da aka taqdiru shi ko dhukur fi'li ke kenan. Ka ambaci yawma naqulu li jahannam, ranar da za mu ce ma jahannama. Wal ya'lam annahu yujadu fil lugha al-arabiyya, ya ce ka sani, wal yu'lam, a san cewa a cikin lugar larabci akwai kalimatun, akwai kalmomi tuhdhaf, ana shafe su. Bal rubbama jumal, ya ce wani lokaci ma jumloli tuhdhaf sai a shafe su. Wa dhalika fi ma idza dalla alaiha siyaq, wannan yana faruwa ne a shafe su in siyaqi yayi nuni zuwa gare su. An bayyana ko? Wa huna al-kalimatu allati tata'allaqu biha kalimatu yawm mahdhufa, a nan yawma dole za akwai abin da ya rataye da ita, to an shafe abin da ya rataye da ita. Wa taqdiru, abin da aka taqdirin sa, uzkur, ka ambata, yawma naqulu li jahannam, ranar da za mu ce wutar jahannama, halim talati, shin ko kin cika? Wa taqulu hal min mazid, yas'aluha Allahu azza wa jalla, Allah ne da kansa zai tambayi wutar jahannama, shin ko kin cika? Allah dan wani abu zai tambaye ta, ba dan bai sani ba. Wa huwa ya'lamu annaha mumtala, ya kusanta cika, aw lam tamtali, ko bata cika ba, li'annahu la yakhfa alayhi shay, dan ba abu da koyi ga Allah. Li'annahu yas'aluha hal imtala'ti, Allah yana tambayar ta ne cewa kin cika, li yuqarrir laha ma wa'adaha subhanahu wa ta'ala, da ya tabbatar mata abin da ya mata alƙawari. Fa inna Allah yaqul, Allah yana cewa wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta riga ta daɗe da cika. La'amla anna, wata kalma ce ta cika? Ita ce wa cewa la'amla anna jahannama, lalle zan cike wutar jahannama, min aljannati, da mutane da aljannu, wan nasi, da mutane, ajma'in, baki ɗayan su. Aljannin da kaka tsoro in ya bayyana gare ka ka hirgice, ka hauka ci ka gigice, to gashi yanzu an ga mai kuɗi guda cikin wuta. Allah ya kare. Allah ya alƙawarin haka. Fa yas'aluha, sai Allah ya tambaye ta, halim talati, ko kin cika? Yani hal hasala ma wa'ada Allah bih, alƙawarin da Allah ya yi na cewa zai cika, kin cika? Li'anna Allah takaffala bi an yamla aljanna wa yamla an-nar, Allah ya ɗauki nauyin cewa zai cika wuta, zai cika aljanna. Fa taqulu, sai ta ce hal min mazid. Hal ɗin ga da ta ce hal adatu istifhami, wato wani makami ne wato na tambaya, yana da cikin abin da ake amfani da su na tambaya. Wayya harfun, wato harafi ne. Wa hal istifhamu talabin, shin wannan cewa ta yi hal tambaya ce ta nema? Bi ma'ana ana tatlubu ziyada, tana so a ƙara mata, aw istifhami nafin, ko na korewa ne, anna taqulu la mazida ala ma fiha, ko tana nufin cewa babu ƙari ga abin da a cikinta. Korewa ne take yi ko tana neman ƙari ne? Fi hadha lil ulama'i qawlani, malamin mu ya ce a cikin wannan zance akwai, wato malamai suna da zantutuka guda biyu. Al-qawl al-awwal, zance na farko, innal ma'ana, abin da take nufi da la mazida ala ma fiya, babu ƙari bisa ga abin da a cikina ya Allah, na riga na cike tankam, ba wurin wasa wani abu. Wa hal ɗin ga ita hal ɗin ta atilil istifhamin nafi, ta atilil istifhamin nafi, tana zuwa don istifhami na korewa, tambaya ta korewa ba ta neman ƙari ko tabbatarwa. Kama fi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-sama'i wal ard, shin ko akwai wani mahalicci baccin Allah wanda ke ba ku arziki da sama da ƙasa, wanda zai iya arzuta ku daga sama da ƙasa? Kaga wannan korewa ce ba nema ba ne.
Ai ma min khaliq, babu wani mahalicci. Wa ala hadha fa takunu an-naru imtala, akan wannan fassara sai zama duki cewa wuta ta riga ta cika. Idza qalat la mazida ala zalika, domin idan ta ce babu ƙari akan wannan. Fal ma'ana, ma'ana aya kenan ga wannan fassara, annaha imtala, ta riga ta cika ta kam. Alqawl athani, zance na biyu, annaha istifhamu talabi, hal din ga ta tambaya ce ta nema, ya'ani tatlubu ziyada, tana neman ƙari. Wa idza ikhtalafa al-ulama fi tafsir, idan malamai suka samu saɓani tafsirin ka aya aw ghairu tafsir, ko wani abu wani ba tafsiri ba, bi an makoma malati fa narja ila ma qala Allah ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, sai mu koma zuwa ga abin da Allah ya ce da manzonsa. Fa nanzur, sai mu duba da kyau, ayyal qawlaini aula bis-sawab, cikin zantutuka guda biyu wanne ne yafi zama daidai? Tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam, to saboda haka ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce la tazalu jahannama, ba za ta gushe ba ana ta jewa mata kaya arziki na bala'i. Wa hiya taqulu, tana cewa hal min mazid, ko akwai ƙari, hatta ya za'a rabbul izzati alaiha qadama, har sai Ubangiji mai girma doka ya aza wato ainihin kwabrinsa, aw qala, ko ya ce alaiha rijla, ko ya aza mata kafarsa, fa yanzawi ba'dha ila ba'd, sai sashen ta ya daidaita da sashi. Wata kulu ta ce qad qad, wato yanzu kan na cika, na cika, na yi qad, na yi qad, na yi qad. Ga mutum ya koshi a ce ai wane ya yi qad, wato ya koshi. To ta sai ce to yanzu kan na koshi, na koshi. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. To sai ma ce fa awlal qawlaini, wato mafi cancanta zantuka guda biyu, sawabi da daidai, annaha istifhamu talabi, cewa tana neman ƙari ne, saboda hadisi ga ya tabbatar da haka. Yani annaha tatlubu ziyada, tana neman ƙari ne, walakin na rahmatullahi sabaqat ghadabi, sai dai rahama Allah ta riga hushinsa, rahama ta riga ta gabata akan hushi. Allahu akbar. Ya zawa alaiha qadamu azza wa jalla rijlahu ala alwajhi alladhi arada, Allah zai aza kawarsa akan huskan da ya so. Thumma yanzawi ba'daha yanzamu ila ba'd, sai sashen ta ya koma ya game da sashi. Wata tazaya, sai ta mace. Idan Allah ya aza kawarsa za ta mace. Wata qulu, sai ta ce la mazida ala zalika, yanzu kan babu ƙari akan haka. Fa haqqat kalimatullah, sai da kalmar da Allah ce la amla anna, sai ta tabbata. Annaha mala'a jahannama min aljannati min wan nas ajma'in, cewa Allah ya cika jahannama da aljannu da mutane baki ɗaya. Wal haqiqa fil hadith alladhi suqtuhu, malaka a cikin hadisin da na koro muna yanzu, ithbatul qadami aw rijli lillahi azza wa jalla, ya tabbata mana lalle Allah cewa yana da kafa, Allah kuma yana da dudduge. Wal muradu rijl, wato abin da Allah ke nufi kafa ɗin nan dai da ka sani, haqiqatu lillahi azza wa jalla, Allah yana da abarsa, illa anna la tusbihu arjul makhluqin, amma ba irin kafa ba, ba irin kafa kowa ba duniya. Allah ya ce yana da kafa, amma kaka ce a to irin kafan da aka gare mu, to wannan kayan tashbihi kenan, wanda kuma shi aka hana. Ba a siffanta Allah da kowa, laysa kamithlihi shay. Ya tabbatar da yana kafa, kai da yana da kafa, kan kai tawili kaka ce a ba kafa ya kare ne ma ya kare a shi ya ce yana da kafa, kuma ya ce yana da duddugi, kai da duddugen nan, kai da kafa nan, amma irin na shi ya san irin abunsa, amma dai ya faɗi yana da su, ya suke ba sai ba sani ba. An bayyana ko wannan ce aqida ta Ahlus sunna. Yace bi ayi waje min al-wujuh, ba za ka iya siffanta kawanan ta Allah ba ko duddugen na Allah da kowace irin fuska. Na'lamu ilma al-yaqin, malan ce mun sani sani ne yaqini, annaha laysat mithla arjul makhluqin. Aw Allah ba irin kawon mutane ba ne, ba irin kawon halitta ba ne baki ɗaya, ba kawon da ta kama da ita. Qawli ta'ala, sautar da Allah yayi, laysa kamithlihi shay, babu wani abu kama da Allah, wa huwa as-sami'ul basir, amma ko shi mai ji ne mai gani. Wal maqsud min qawli ta'ala, abu ne da cewa da Allah yawma naqulu jahannama, wato ka ambaci ran da muka ce ma jahannama, wa tahdhiru lin-nas, gargaɗi ne ga mutane. Da anna kullu wahidin minna, domin kowa daga cikin mu, la yadri ayakunu min haqabi jahannam, bai sani ba zai zan cikin kalmamin jahannama, cikin kama wato cikin makamashin jahannama, aw yakunu min wannan jamina, ko zai kasance cikin wanda suka tsira daga wuta ne, ba ne san wannan.
Ba wanda zai yankewa ya ce ani dan aljanna ne, ba wanda ya ce kuma ni dan wuta ne. Allah ɗaya ya sani. In ka ji an ce wani dan aljanna ne, to annabi ya ce dan aljanna ne. Wanda Allah ya ce dan aljanna ne ko annabi ya ce dan aljanna ne, to haka shi kenan, shi wannan ya riga ya tsira. To in ba Allah ba da manzo, ba mai iya tabbatar ma aljanna ne ko wuta. Bisa sahabbai sun more, sahabbai sun yi sa'a, sahabbai sun samu fadala mai girma. Yasa babu wanda ya kai su. In ka cire annabawa da manzanni, babu wanda kai samu annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune a majalisinsa, ya ce yanzu nan wani bawan Allah ɗan aljanna zai fito daga wajen nan. Kuma annabi ya ba da baya, ba kallon wani ya kai ba, wanda a ce ya halitta. Yana kallon sahabbai ne, ce hanyar ka ta waje kaza, kamar yanzu ya ce hanyar ka ta nan bayana, duk wanda ya to daga nan yanzu ɗan aljanna. Sai dai wani bawan Allah ya to, shi bai sa wanda aka wani ya zo ya zama ne cikin sahabbai. Annabi ya ce musu ɗan aljanna. Aka koma, ba wanda ce mai kala, amma dai su sun san annabi ya ce shi na aljanna, kuma wanda mai bishara. Annabi ce bai ba da hadisi. An ka ɗauki lokaci, ila watanni ko kwanaki ko shekaru, Allahu a'lam. Kuma annabi ya koma faɗin haka, ya ce daga hanyar da ta waje kaza ɗan aljanna zai kullu. Duk wanda ya kullu daga hanyar ne yanzu tuna aljanna. Wasu ya zan mutumin nan dai guda shi ne kuma koma kulluwa. An ya wajen sau uku. To kun ga a sha daga wannan magana tawa, duk duniya wa isa ce haka ne? Wa isa ce haka ne? To sannan wa isa a ce mai haka ne in ba sahabi annabi ba? Akwai wanda isa a ce mai kai ɗan aljanna ne? Akwai wanda kai samu wannan martaba ba sahabi ba? Sahabi ne kai ya samu wannan martaba. Duk wanda kai aiki, duk wanda ba ka yi sahabi. Su annabi ma ya ƙirga wasu daga cikin su ce aljanna ne. Ya ƙirga su, aka ce ma al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya faɗi, ya musu bishara, ya ce fulanun fil janna, fulanun fil janna, ya faɗe su. Kuma cikin ashara daga mubashsharun bil janna su ne ƴan shi'a ne suka tsuka, suka cewa ma ba musulmi ba ne. Ka sun kai da annabi kenan. Wani abu ya faru ga wasu sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a ƙale su, wani ko ku ƙale su, ce ba ku san abin da Allah ya gani ga zukatansu ba, ba ku san abin da Allah ya gani ga zukatansu ba. Dan ya ce su aikata duk abin da za su aikata, duk wanda ya halicci yaƙin Badar ɗan aljanna ne. Duk sahabin da aka yaƙin Badar da shi, annabi ce ɗan aljanna ne. Duk sahabin da aka yi ma'arakatu Badarin da shi ɗan aljanna ne. Shi yasa ga malaman hadisi, malaman jarh wa ta'dil, duk sanda suka jero isnadi da an ce an wani, an wani, sai ka ji an ce thiqa kaza kaza, kuma sai a ce badariyu. Da an ce badariyun, to ya samu wani matsayi wanda bai sokuwa. Badariyun ne, dan aljanna ne. Abdullahi Mas'ud da an ce sai a ce badari, wani wani a ce badari, wanda an ce badari to dan aljanna ne kai bisa ga shaidar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa annabi umarni ake bashi, la yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Shi kai cewa bai san abin da Allah ya gani ba cikin zuciyar ƴan Badar, ya ce su aikata duk abin da za su aikata amma ƴan aljanna ne. Yace bai san abin da Allah ya gani ga zukatansu ba. Kaga kenan ba annabi kai ba. Yasa sahabbai sun more wallahi. Mu duk wanda ya ce su ga sahabbai to munafiki Allah ne. Mi kai kai da haka kai ganin ka ce sahabi wanda babu wanda ya kai shi, wanda Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Kada a ga na cika matsawa, dole ne a matsa ga wannan matsala, saboda matasa ana ƙoƙarin jan ra'ayinsu a jiwa cikin bala'i. Duk wanda aka nuna ma sahabin annabi, sahabi ne wani annabi, ya zauna da annabi kuma ya yi imani da shi, yana cikin 'yan majalisar annabi, yana cikin wanda Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Sahaba annabi su wane ne? Muhajirin da ansar ne. Allah ce wallazina tabauhum bil ihsan. Ba tsaya ma ga su ne ba, wallazina tabu, Allah ce da wanda ma suka biyo bayan su kyautatawa, radiyallahu anhum. Kai kana ciki?
Kai daga suka nan kana cikin sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ko cikin wanda zai tabu ba ciki. To Allah ce radiyallahu anhu, saka ce Allah bai yadda ba ne, baka yadda da su ba. Duk wanda ya ce soki sahabi annabi ya ce bai yadda ba. Radiyallahu anhu, Allah ya ce wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su sun yarda da shi. Sannan ce wa a'adda lahum jannatin. Sai dai ka mutu da bakin cikin ba zaka, sai dai ka mutu da bakin cikin. Allah ce wa a'adda lahum jannatin, ya tattala musu wata irin aljanna tajri tahtaha al-anhar, wani ƙoramu ke gudana a wannan ƙarƙashin aljanna, kuma khalidina fiha abada. Sai dai ka mutu dan shi'a, khalidina fiha abada. Allah ya ce suna abun kaddara ma dawama a cikin ta. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan baiwa ce, rabo ne mai girma. Baka isa ba ka dubi sahabin annabi, sahabi na annabi, ka ce bai kaza, bale ma sai sun zaɓo manya-manyan wa'anda su ake ganin su ne addini. Sai an dubi babba, sai an dubi wanda ya suna da annabi sallallahu alaihi wasallam, irin Anas dan Malik, khadimin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo Madina, Larabawa mutanen Madina, Ansar, kowa na ta kama annabi kyauta, kowa na kama annabi kyauta, ganin ga ya zo Madina. Mahaifiya ta ba ta da abin da za ta ba annabi, ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ban da abin da nan baka, ɗan gare a gare ni, uba ne ya rasu, shi dai a gare ni, gana baka shi kyauta ya maka hidima. Anas dan Malik, duk sahabbai ba da kai shiga gidan annabi sai shi. Annabi ya shiga da shi, ya hito da shi cikin gidan annabi, yaro ne ƙarami dan shekara 9, 8. Annabi inda a makewayi shi ka riƙa mai buta, shi ne ka bi annabi har makewayi ya tsaye bakin ko makewayi ba annabi buta a shiga. Shi ka ba da bayani ga da annabi yake yi zai shiga makewayi, ga da yake, ga da yake. Wai wannan iri ne shi ake cewa a lalace shi. Ba ne ake rubuta addini ba. Duk wanda ya soki Anas me yake nufi? Hadithai duk sahabbai ba da kai Abu Hurairah hadithai. Shi yasa malamai, wani malami saboda bala'i shi yayi difa'un an Abi Hurairah, ya ta yi suna ne kariya ga Abu Hurairah. Shi ma su aka aro da an ruguza Abu Hurairah, an ruguza irin su Anas dan Malik gaba da an ruguza musulunci. So ake a ruguza musulunci an ɗariƙin ghairi mubashir, indirect ba direct ba, indirect ake so a biyu. Saboda dama shi a asalinta yahudanci, Abdullah ibn Saba al-Yahudi shine asalin Shi'a, shine shugaban Rafida, shine ya soke Umar dan Khattab, shine asalin su. Da gare shi ne aka samu wannan, har yanzu kuma yana da bala'in na ciki. Sun shiga cikin musulunci su shi kenan, kuma da taqiyya ta bala'i, taqiyya mutum zai rance ma da Allah ya ce kaza ba mu bacin sabai, wallahi mu sun kaza kaza, taqiyya ba mu bacin sabai gare ne ne wanda muka yi da su ba. Haka suke nufi ci ma ƙarya ake mana, wallahi ba mu bacin sabai, mu mun da sabon annabi. Sai ka ce tsakaninka da Allah ba dukkan sahabban annabi dukkan su koyi da su, amma da ce ma wallahi ba mu bacin sahabban annabi gare ne zai ce wanda muka yi da su ba. Saboda jama'a sai mun kiyaye, sai mun kiyaye. Wani matsala ce musamman ɗalibai masu tasowa, sai an yi hatara. Suna nan suna shiga lungu da sako, suna ƙoƙarin yaɗa wannan bala'i, wannan guba, wannan babban virus. Ya yi corona virus, ya yi HIV virus, ya yi Ebola virus. Wallahi shi a ta yi wannan zama bala'i, ta yi su bala'i da ta shiga shi kenan. Dan na shi'a zai ma rantsuwa da Allah, rantsuwa ta haƙiƙa, ya rantse da Allah kuma ƙarya ne, bal ma addini ne gare, yana cikin addininsa ya yi wannan shi.